Kun san yadda tsohon gwauro yake da ɗaukan ɗumi idan zai aure. Yawwa, duk wanda aka ce maka ya kai wa balaga 40 sanatan bai yi aure ba, yanzu ya zo zai aure, to kaga dole idan wannan aure ya zo shi ya ɗauka kamar bikin duk duniya ne ake tarawa. Malam Ibrahim, da kai nake yi da wasu irinka. Shi yasa ni duk wanda ya gayyace ni aure sai na auna yaushe ne auren. Don haka zan yi nasiha, sannan kuma dole in tsokane shi, don gaskiya makara a aure wani lokaci gara ka makara baka karya ba akan ka makara baka yi aure ba, saboda matsalolin da zaka jawo ba matsaloli ne da za su sa a iya cikinka kaɗai ba. To muna fata wannan makara daga baya ta sa ka samu daman da za ka biya bashin abin da da aka tsallaka. Allah ya maka albarka, kuma Allah ya sa wannan aure ya zo da alheri, kuma Allah ya sa wannan taron ya zama alheri zai biyo bayansa. Kada zama mun taru kuma gobe a ce an fasa. Allah ya kiyaye. A to an gama walima, ku kun ci kuma wallahi in kuka ci kun ci halal. Amma na san irinsu da wayo yanzu an ajiye komi an ce bara a bayar ba sai an ɗaura aure. Mu dai mu sha karatu a tashi, amma ba wanda za a bashi ko bakin ruwa. Gobe in Allah ya sa aka yi aure to daga baya kwa shaida. Allah ya albarka. To ban tanadi wani abu na musamman da shine abin da zan faɗa ba, tun da nasiha ce. Idan kuma aka haɗu tsakanin musulmi ba za ka rasa ko da a hahaɗa hatsin bara ba, a samu abin da za a yi wa juna nasiha da shi. A cikin abubuwan da na faɗa dangane da shi Malam Ibrahim, zan ƙarfafa abubuwa guda biyu. Zan ƙarfafa ɓangaren husnul khuluq, kyawawan ɗabi'u da kyakkyawar mu'amala, waɗanda suke tasiri ga ɗan adam a kusan dukkan ɓangarorin rayuwarsa. Da ɓangaren addini, Allah baya son mai mummunan ɗabi'u. Da ɓangaren rayuwa, wannan duniyar kanta ba ta son mai mummunan ɗabi'u. Wannan duniyar ba za ta maka daɗi ba idan kana da munanan ɗabi'u da baƙaƙen hali. Sannan kuma lahira ma ba za ta maka daɗi ba idan ka je kai ba mutumin kirki ba ne. Ka yi iya ƙoƙarinka ya zama kana da kyakkyawar shaida a wurin mutane, shaidar da take reflecting in shaidarka a wurin Allah. Idan mutum ya samu kyakkyawar ɗabi'a, to ya ƙere wa waɗanda suke tsare kunsa gwargwadon yawan yanda ya fi su kirki da ɗabi'u masu kyau, gwargwadon yawan yanda ya fi su. Don a cikin abokanka kun tashi ka riga su samun aiki ka yi kuɗi, ko ka riga su samun ilimi ko kwalin digiri, ko ka haddace ƙur'ani ko ka haddace hadisi dubu kaza. Idan baka da kyakkyawar ɗabi'a, mai kyawawan ɗabi'a yana gaba da kai. So da ƙur'anin da ka karanta da hadisin da ka haddace, babban manufarsu shine a ɗora maka kyakkyawar ɗabi'a. Idan ka zama baka da kirki, baka da kyawawan ɗabi'u, ƙur'aninka da hadisanka da fiƙihunka, ballantana kuma bokonka ya zama na banza. Mutane da yawa sukan yi asarar wani rabo da za su samu a addini ko a rayuwa sakamakon rashin kyakkyawan halinsu. Mutane da yawa kuma Allah yakan ɗaukaka darajarsu, ba ilimi ne da yawa da su ba, ba kuɗi ne a hannunsu ba, ba wani matsayi ba ne kuma su ba 'ya'yan kowa ba, amma ɗabi'unsu sai su zama musu jari da za su iya takawa da kowa, kuma manya a cikin gari da ƙasa su nemi jansu, saboda kowane mutum jarin farko da yake da tsada a wurinsa shine halinsa kafin wani abu na waje. Duk wani abu da ɗan adam ke da shi wanda ake so bai kai halinsa tsadar jari ba. Mutum yana da kuɗi, amma ba dole a mori wannan kuɗin san ba idan bai da hali mai kyau. Mutum yana da ilimi, amma ba dole a mori iliminsa ba idan bai da hali mai kyau. Kai ko addini, za a ga mutum Yana da kula da sallah, yana da kula da azumi, yana da kula da ibada, kullum abubuwa na ibada, alhamdulillah. Amma ɗabi'unsa da mutane ba sa da kyau, sai ka ga wannan addinin nasa ƙarshe bai masa amfani ba. Mafi darajar yabo da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu tun kafin ya samu darajar Rasulullah, sai da ya samu darajar ɗabi'unsa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce ko kafirai sun yarda da ɗabi'unka ba su yarda da manzancinka ba ne. Ko kafirai sun yarda kai mutumin kirki ne, su dai ba su yarda kai annabin Allah ba ne. Kaga ana iya ƙaryata addininsa, amma ba za a ƙaryata halinsa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya shaida tun cikin surorin farko-farko da ya saukar masa, ya ce da shi kai mutumin kirki ne, wa innaka la'ala khuluqin azim. Matarsa tun ranar da aka fara naɗa shi annabi ta ce da shi abin da zai zama maka jari ya fitar da kai ba za ka shiga uku ba shine kyawawan ɗabi'unka. Ta ce da shi mai hali irin naka Allah baya tozarta shi a duniya, la yukhzika Allahu abada. Ta ce da shi innaka latasilur rahim, kai kana sada zumunci. Sada zumunci da wa ake yi? Da mutane yan uwanka. Wa tasduqul hadith, kana faɗar gaskiya, da wa ake yi? Da mutane. Kyawawan hali ke sa. Wa tuksibul ma'dum, kana taimakon wanda baya da shi, da me ake yi? Da mutane. Wa tuqri dayf, kana kyautata karɓar baƙo da saukar da shi, wannan da wa ake yi? Da mutane ake yi. Wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, kuma kana taimakon duk inda gaskiya take ana samun ka a wurin. Kyawawan ɗabi'u ke sa wannan. Ta bashi wannan shaida, kuma shaidar shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ji nutsuwa don ya san da gaske haka yake. Akwai mutumin da an ce kai mai gaskiya ne zai waiwaya ga ko dai ba da shi ake yi ba. Sannan kuma shaidar mutane da suke kewaye da shi har da kafirai, tun bai zama annabi ba su suka naɗa shi al'amin, suke ce masa amintacce. Allah da kansa ya ce fa innahum la yukadhibunak, su mutanenka sun san kai ba makaryaci ba ne, walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun, sai dai za su iya ƙaryata ayar Allah amma kai ba za su iya ƙaryata ka ba, saboda sun san kai baka musu ƙarya. Ɗabi'u masu kyau sukan zama wa mutum ado a ko'ina, sukan zama wa mutum jari a kowane yanayi ya shiga. Kuma kar ka ɗauka idan kana da wata baiwa, wannan baiwar ta fi tsone wa mutane idanu sama da halinka. Saboda a cikin wannan baiwar da kake da ita akwai waɗanda suka sani, waɗanda suka fi ka. Idan ka ga mutane suna son ka, to ɗabi'unka ya sa suke son ka, ba wannan baiwar ba. Don haka ka fi kulawa da ɗabi'un sama da baiwar, sai baiwar ta ƙaru kuma har su ganta. Akwai wanda yake da baiwar amma saboda baƙin halinsa ya toshe baiwar, ba a maganinta. Don haka dai dukkanmu da maza da mata da yara da manya da gwauraye da tuzurai da kowa da kowa, in ka zama mutumin kirki, wallahi kana da babban jari a wurin Allah, kuma kana da babban jari a wurin mutane. To musamman kuma a wurin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin Nana Aisha cikin sunan, innal mu'mina la yudriku bi husni khuluqihi darajata sa'imil qa'im. Mutum mai kyakkyawan ɗabi'u, mai kyawawan ɗabi'u, mai halin kirki, mai nagarta, wanda baya ƙiyamun laili baya azumin nafila, yana iya samun darajar mai ƙiyamun laili mai azumin nafila saboda kyawawan ɗabi'unsa ko da shi baya yi. Saboda ladar sallah da kake yi da daddare a gida ka kwana kana yi, ladar tilawarka ta Ƙur'ani da zaka wuni kana yi ka yi sauka, ladar azumin da zaka riƙa yi ka wuni kana jin yunwa, idan aka tara su, mutum mai kyakkyawan ɗabi'u wurin mutane wajen kirkinsa da taimakonsu da gaskiya gare su da riƙon amana Da cika alkawari, da ƙasƙantar da kai, da haƙuri akan idan an cutar da shi, da kamewa akan shi kar ya cutar da kowa, yana iya sa ya tara lada irin wanda mai sallah ya kwana, mai azumi ya wuni ba zai iya samar da su ba. Sannan kuma amfanin sallarka a ɗaki ne tsakanin kai da littafinka kaɗai, amma amfanin kyakkyawar ɗabi'unka ga mutane ga mutane ne. Idan aka tara yawan mutanen da kai musu kirki aka auna, sai ka samu ladan da wanda ya kwana yana sallah ba zai samu ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisi, ma min shay'in athqalu fil mizani min husnil khuluq. Ba abin da yafi cika mizani wajen nauyi kamar kyawawan ɗabi'u. Akwai wanda zai zo wajen Allah ka yi tsammani cewa wane suna gabanmu ne saboda tsananin ibada. Ku yi tsammani cewa sun fi kowa daraja saboda sun fi kowa kula da ibada. Amma wanda bai kai su kula da ibada ta nafiloli ba, ya riƙe farillansa, amma kyawawan ɗabi'unsa ga mutane ya sa mutane suna da kyakkyawar shaida a kansa, kuma har a wurin Allah haka ne, sai ka gan shi a gaba, masu sallah da azumi suna bayansa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma min shay'in athqalu fil mizani min husnil khuluq. Ba abin da yafi cika mizani da nauyi kuma ya ɗaga darajarka a wurin Allah sama da kyawawan ɗabi'unka.